Yanzu na fahimci hikima na ajiye wannan gawar ba za a binne ta ba. Wato Jamhuriyar Musulunci tana so ta amfani da damar ne domin a samu haɗin kan musulmai na dindindin. Jama'a, an gayyato 'yan salaf, an gayyato 'yan Saudiya masu cewa 'yan Shi'a mushrikai ne, kan mu bi su, babu babu su, wanda sun fi ƙaunar Yahudawa a fili akan 'yan Shi'a, domin ga malaman sana a Najeriya suna zagi, suna tsinewa, sun fi ma yaban Isra'ila yaƙin da ake yi akan Jamhuriyar Musulunci, mafi yawan su ba gaba ɗaya ce ba, tunda ni ma Ahlus Sunna ne. Sannan mun ga sun gayyato 'yan Afghanistan, 'yan Afghanistan da suke da tsauran ra'ayi, yau gashi sun zo kan gawa Khamenei an haɗe. Mun ga sun gayyato 'yan Kadiriya, 'yan Tijjaniya da ma 'yan koma menene. Kuma wani abin mamaki, duk wanda ya zo akwai ayar da ake karanta masa ta Alkur'ani wanda dama duk kowa a cikin mai da shi dan a tura masa sako. Yanzu lokacin da Salafawa suka zo da yan uwan Ahlus Sunna, sai aka karanta masa wannan ayar take cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim."
قد كان لكم آية في فئتين التقتا.
فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء. Rundunoni da guda biyu, wata tana yaƙi ne saboda ɗaukar ma Allah, wata kuma tana yaƙi ne domin taimakon kafirai. Kun san abin da saƙon da ke nufi kuwa? Wato da ake karanta ayoyin, sai naga, ku duba bidiyoyin, sai naga malamanmu Ahlus Sunna sun yi shiru, domin akwai imani damar tauhidi a zuciyarsu. Suka tafi tunani, to wannan fa tabbas ne ga ƴan uwan mu ƴan Shi'a, maimakon mu haɗa kanmu, inda muka samu bambancin ra'ayi mu haƙura. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana alƙawarin cewa ba za a haɗa sai an samu bambancin ra'ayi. Inda kuma muka yi daidai shine Alƙur'ani da sallolin da sauran abubuwan da muke tare, mu haɗa kai, mu ƙarfafa junanmu, domin kada wani ɗan iska a duniyar nan ya iya shigar da mu ko ya ci mu yaƙi. Wato tabbas in dai har aka ci gaba da tafiya haka, to kan musulmi na dab da haɗuwa, kuma babu wani ɗan iska da isa ƙara faraka mu. Da ka bari wani ya sa maki ya ɗan uwanka musulmi akan wani abu, a'a, yayi abu kuskure ne, wannan kuskure ne, ba shi kuskuren sa. Amma mutuna Alƙur'ani ya mana umarni mu haɗe kanmu. Wannan shine. Jama'a, da Allah ina fara ku, wannan account ɗin ana neman kulle shi, da haka zamu koma yaɗa sakonnin mu akan wannan. Dan Allah kowa ya je follow ɗin akan wannan. Za mu ci muku update abin da ke faruwa akan wannan jana'iza mai albarka ta shahidin bawan Allah. Allah ya masa rahama, kuma Allah ya haɗe kan musulmi ɗinki.
Wato ko a duniyan nan bakin ciki masifa ne, bakin ciki bala'i ne. Na rantse da girman Allah, a duk duniyan nan ba abin da ke bakin ciki abin haushi, kuma da wallahi cuta ce, lalura ce. Na rantse da girman, saboda wasu a natural abin yake zuwa musu. Yanzu fa ku duba ku gani, wai bidiyon nan da na dora na farko, wanda na dora ya bambanta da wannan. Wai irin videos ɗin nan ne wai da ake ta yadawa a social media na dubban miliyoyin mutane da suka halarci jana'izar Imam Ayatollah Khamenei, wai ake kiran bidiyon AI. Dan Allah ku ji wata wai abin da hankali ma ba zai ɗauka ba, wai AI ne, wai mutanen nan wai duk kwamfuta aka yi amfani da su aka kakkara su suka yi yawa, shi sa suka yi irin wannan ɗimbin. Wai su ba su yadda ba Allah tubarin in shi a kunce malamin shi a nan supreme leader na Iran ba zai taɓa tara wannan al'umman mutanen ba. Haka suke tunani, tsabaragen bakin ciki. Na rantsa da girman Allah, da fushin mutumin nan za ku mutu. Na rantsa da girman Allah, ban Allah nan da ya dace kuma ya je inda yake so ya je, kuma ya samu mutuwa ta shahada irin wacce yake so ya kuma irin ta sahabbai, an kashe shi a filin yaƙi kuma ya yi shahada. Duniya ta shaida wannan, ko ina ka je ka tambaya, ko a ina ka tambaya, babu abin da za ka ringa gani ko ina ana magana sa illa mutuwarsa da irin dubban miliyoyin jama'ar da suka taru. Har yanzu ma ba ƙididdige ma adadin mutane nawa ne ba, kiyasi ne, mutane miliyan 40 kiyasi ne. Kuma wannan mutanen za su ci gaba da zuwa ne har na tsawon kwana 11, don wannan jana'izar ba za a gama ta ba har sai kusan 14 ga wata za a kammala ta gabaki ɗayanta. Kuma a kafa za a yi tattaki a tafi har Iraq, Karbala, a dawo kuma nan Tehran.
A tafashe da zafi zafinta yanzu nan nake samun labarin ƙasar Amerika da ƙasar Isra'il na shirye-shiryen yadda za su yi su kai ma ƙasar Iran hari a wurin da ake zaman makoki, gurin zaman makokin wato former IRGC leader, wato tsohon shugaban Jamhuriyar Musulunci mai suna Ali Khamenei. Iran kuma ta masu gargaɗin cewa babban kuskuren za su taɓa aikatawa a rayuwarsu wanda ya fi ma na kisan da suka yi, to shine su kai masa hari a daidai wannan lokacin, wanda wannan hari a daidai wannan lokacin like yaƙin duniya na uku ne kawai, domin akwai mutane, manyan mutane na ƙasashe da dama, Russia, China, duk wata ƙasa da ka sani a doron duniya, ƙasashe sama da 120 sun halarci wannan gurin ko kuma sun turo makarabansu, har da nan ma wasu ƙasashe daga gida Afirka, amma abin bakin cikin babu Najeriya a ciki. Allah ya samu dace, Allah ya taimake Iran.